ومنها في شك وربك على كل شيء حفيظ. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير. ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل لله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. قل يجمع
قل
نعم. قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan lokaci ta yammacin Juma'a. Yau kwanan watan mu nawa ne, Malam Cindo? 5 ga watan 6, hijiran manzon Allah 1446, wanda ya daidai da nawa? 6 ga watan 12, miladiya ta Annabi Isa in ya tabbata 2400. Za mu ci gaba da 2024 kai. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin suratul Talaq. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكأي من قرية أتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا. فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. أعد الله لهم عذابا شديدا. فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا.
Wa ka'ayyin min qaryatin, Allah ya ce da yawa cikin alƙarya. Wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha, da yawa cikin alƙarya Waɗanda Allah ta'ala yake cewa atat an amri rabbiha, wannan alƙaryan, mutanen alƙaryan suka yi ɗagawa wa umarnin ubangijinsu, wa rusulihi, da manzannin Allah da Allah ta'ala ya turo, suka yi kangarewa. Fa hasabnaha hisaban shadida, Allah ya ce muka yi musu hisabi, hisabi wanda take mai tsanani, ma'ana azaba mai raɗaɗi. Wa azabnaha, muka azabtar da ita azaban nukra, azaba wadda take mai muni. Fa dhaqat wabala amri rabbiha, suka ɗanɗani wabala amriha, ko fa dhaqat wabala amriha, suka ta ɗanɗana wabala, azaban al'amarinta ta ɗanɗana. Wa kana aqibatu amriha khusra, sai zamanto ƙarshen al'amarinta to ya zamanto khasara ne. Allah ta'ala ya tsare. Fadhaqat wabala amriha wa kana aqibatu amriha khusra, mutanen alƙaryan al'amarin su ya zamanto hasara ce. Allah ta'ala ya tsare. A'adda Allahu lahum azaban shadida, Allah ya tanada musu azaba mai tsanani. Fattaqullaha ya ulil albab, don haka ya kuma abota hankali ku ji tsoron Allah. Allazina amanu, masu hankalin da suka yi imani, lalle ku ɗauki darasi akan wannan. Qad anzalallahu ilaikum dhikra, to haƙiƙa Allah ya saukar da wa'azi Qur'ani a gare ku dan ya zama ku izina ga abin da ya faru da wa'ancan. In kun kangare to kuma haka Allah zai muku. Bismillah.
رسلا يتلو عليكم آيات الله، رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور، ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، قد أحسن الله له رزقا.
Allah ya ce rasulan, manzo ne Allah ya turo shi gare ku, yatlu alaikum ayatillahi, yana karanta muku ayoyin Allah daki daki, mubayyinatin, kuma yana mai halin karanta muku ayoyin a fili ayoyin suke, liyukhrijal ladhina amanu wa amilus salihat, yana karantawa ne dan ya fitar da waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na nagarta, min adh-dhulumati, daga cikin duhun kafirci da shirka da munafunci, ila nur, ya kai su zuwa ga doran hasken musulunci, hasken imani. Wa man yu'min billah, wanda duk yayi imani da Allah, wa ya'mal salihan, kuma ya aikata aiki mai kyau, yudkhilhu jannatin, to Allah zai shigar da shi aljanna. Allah isa muna ciki. Tajri min tahtiha al-anhar, wadda ƙarƙashin aljanna akwai ƙoramai yana gudana a ƙarƙashin ta. Khalidina fiha abada, wanda duk ya shiga aljanna an kaddara masa wato babu fita, dawwama har abada. Qad ahsana Allahu lahu rizqa, haqiqa Allah ta'ala ya kyautata masa arzikinsa. Na'am.
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير، لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin, Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai, ya halicci sammai guda bakwai, wa min al-ardi, a ƙasa ma, mithlahunna, irin yadda sama take guda bakwai to haka ƙasa ma take guda bakwai. Yatanazzalu al-amru bainahunna, Allah tsakanin sama da ƙasan yana saukar da umurni a tsakaninsu. Lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, hakan Allah yana saukar muku ne, yana muku haka ne dan ku tabbatar da lalle Allah akan dukkan komai yana da iko. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, kuma dan ku tabbatar da Allah ya kewaye komai da ilimi. To sura ta ƙare.
Wannan aya Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin ita ce ayan ƙarshe na suratul Talaq. Ita ce ayan kuma da ta zo da bayani akan ƙasa ma irin sama ne guda bakwai. An gane, kamar yadda Allah ya ce sama bakwai ne, to sai a nan ma sai ya ce ƙasa ma guda bakwai ne. Ita kaɗai ne a cikin Alƙur'ani ta ce ƙasa guda bakwai ne. An gane, amma Ƙur'ani bai ce ƙasa bakwai ba ne sai a wannan aya. Sai dai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi bayani akan ƙasa ma guda bakwai ne. An fahimta? Yawwa. Na'am, bismillah, mu je suran gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
Hadithi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da mata guda 11, mafi zance mafi inganci cewa manzon Allah yana da mata guda 11, kamar yadda ka duba cikin Siyaru A'lamin Nubala. Yawa, mafi inganci shine wannan, da kuma Ad-Durru Thamin na Mu'id bin Abdullah, wanda suka tabbatar da cewa matan manzon Allah guda 11 ne, amma wasu suna cewa guda 9 ne, amma gaskiya magana matan manzon Allah guda 11 ne. Ina fata mun fahimta. To wayannan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin nan yadda suke suna da kishi a tsakaninsu. Cikin su akwai Hafsa da kuma Aisha. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo sai ya shiga gidan Hafsa. Ba ta nan, ita kuma Hafsa tana wajen babanta ta je hira da shi. Tsawon lokaci Hafsa bata dawo ba, sai manzon Allah ya kira sadakansa, kuyangansa, sai ta zo suka zauna da ita suka keɓance. Hafsa ta dawo tana son ta shiga kuma babu daman shiga. Manzon Allah yana waje suna tare da ita. Ta tsaya a waje, kishi ya buga zuciyarta, ta gagara inda za ta yi. Sai daga baya tukunna sai ta zo ta shiga bayan ita wancan ta fita. Sai ta ce na ga abin da yake kasancewa, amma manzon Allah ka bakanta min rai, baka kyauta mun ba. Ma'ana ka bakanta min rai, kun ga kishi ne ai, wanda yake gwada maka cewa kana da mata dole sai an samu irin wannan, ko kai waye sai ta gaya maka abin da ranta yake so. Haƙuri za ka yi. Ina fata mun fahimta. To shikenan a wannan lokacin da ya ga ta yi fushi sosai, sai manzon Allah ya kira ta ya ce zo Hafsa. Hafsa da ta zo sai ya ce bari in gaya miki wani magana sirri, kar ki gaya ma kowa, zan gaya miki, ki shiru kar ki gaya ma kowa. Sai ta ce me? Ya ce za ki ji daɗin magana, ki shiru kawai zan gaya miki maganan, ba abin da za ki ji sai daɗi, amma ni da ke ne kar ki gaya ma kowa. Kin yadda? Ta ce na yadda. Sai ya ce to ina gaya miki cewa wannan baiwan na haramta wa kaina ita, ba ni ba ita, daga yau ko ba ruwana da ita. Sai ta yi munna ta ji daɗi. Ba ta yi munna ba, ai abin da take so kenan. Kai yanzu kana da mata, wallahi in guda huɗu ne, ɗaya tana son duk a sake sauran, ita ta zauna ita kaɗai, wahada hala sharika laha. Haka suke. To shikenan sai ta tashi da murna. Dama da Aisha da Hafsa cikin matan manzon Allah kansu ɗaya ne. Ina fata mun fahimta. Cikin mata dama da ka samu wasu sun shaƙu, akan samu wannan. To da Aisha da Hafsa cikin matan manzon Allah kansu ɗaya ne, sun shaƙu. Tana tashi sai ta ƙi ta yi shiru, da ta tafi sai ta je ta samu Aisha, ta ce Aisha zo ki ji wani abin daɗi. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi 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 na dawo ga abin da ya faru, duk ta kwashe ta gaya mata.
Ta ce kuma yanzu ga abin da Annabi ya faɗa, ya ce shi ya yi rantsuwa da Allah ba zai sake kusantan wancan baiwan ba, ba shi ba ita, ya haramta ta, shi kenan ma an huta. To ta gaya wa Hafsa, Hafsa ta gaya wa Aisha, Hafsa fa ‘yar Umar take faɗa wa Aisha ‘yar Abubakar. Kun gane? To suka yi wannan taɗi, suka yi shewa, suka ji daɗi. To da suka yi wannan magana suka watse, shi kuma manzon Allah sai Allah ya bi shi da wahayi. Ai sun yi alkawari da Hafsa ba zai faɗa ta gaya muku ba. Ita kuma ɗoki bai batta ba har sai da ta ji ta gaya wa Aisha. To shine Allah sai ya wahayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Hafsa fa ta je ta gaya wa Aisha sirrin da kuka yi. Allah ya sanar da shi. To shine a lokacin da aka saukar da, ma'ana lokacin da manzo Allah ya haramta wa kansa wannan kuyanga, Hafsan ma da kanta sai da ta ji wani iri, a wani kaulin malamai suka faɗa, sai da ta ce wa manzo Allah, to ya da ka haramta wa kanka kuma haka? Ai halaliyanka ne, har kuma kai gaugawan haka? An fahimta? Kenan ya haramta wa kansa wannan kuyanga. To shine dai Allah ya saukar da ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu lak, ko me yasa kake haramta wa kanka abinda Allah ya halatta maka? Tabtaghi mardata azwajika, kana neman yardan matanka. Dama ya faɗa a cikin maganar manzo Allah yace na haramta wa kaina wannan kuyangan dan in yadda da ke ne ko ki ji daɗi. To shine Allah ya ce tabtaghi mardata azwajika, kana neman yardan matanka, ai kuyanganka halal ne gare ka, Allah ya haramta, ya halatta maka, dan wannan ka haramta. Ina fata mun fahimta. Tabtaghi mardata azwajika, kana neman yardan matekunka, wallahu ghafurur rahim. To lalle Allah mai gafara ne, Allah mai tausayi ne. Wasu malamai suka ce a'a, zancen ba akan wannan bane. Abin da ya faru, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam yana dawowa, dama yakan kewaye gidan matansa dukka kowanne dare. In kana da mata, kowace in ka je ka shiga nan ɗakin ka tambaye ta ka ji da aka yuni, can ma haka kai ban kwana da su. Sai manzo Allah sai ya tsaya a ɗakin ƙarshe, shine ɗakin da zai kwana. Ya kewaye can, ya kewaye can, sai ya tsallake can, ya tsallake can. Gidan da zai kwana to a nan ne ƙarshen yada zangonsa bayan ya dudduba su. To idan ya shiga ɗakin kowace kan shiga, sai suka lura, Aisha sai ta lura cewa in ya shiga cikin ɗakin Hafsa yana jimawa. Duk lokacin da in ya zo yana kewayawa yakan je jima a ɗakin Hafsa. Sai kishi ya kullu a zuciyarta, kishi ya tashi. Da kishi ya tashi, to shikenan sai kuma ta ce to bari ta binciki me yasa manzon Allah yake jimawa. Tana bincika sai ta samu cewa ai in ya shiga cikin ɗakin Hafsa zuma ne yake sha. Don haka yana shan zuma ne. Duk lokacin da ya shiga yana shan zuma ne. To ita bata da zuman da za ta bayar. To shikenan sai kishi ya buɗe a zuciyarta, ta ce to wallahi sai mun haɗo ma manzon Allah damuwa har sai ya ji baya son zuman ma, ba zai sake sha ɗakinta ba. An fahimta? Sai ta je ta samu Sauda, sai ta ce Sauda, kin san me yasa manzon Allah yake jimawa a ɗakin Hafsa? Ƴan uwanta suka kawo mata ƙwariya na zuma. Kullum in dai manzo Allah ya shiga to yana son zuma, sai a ɗauka a bashi, shi yasa yake jimawa. To wannan jimawan da manzon Allah yake yi, wannan abin take bashi. To mu haɗa baki. Sai ta gaya wa Sauda. Daga nan aka je aka gaya ma sauran matan, in ya shiga cikin ɗakunan ku ga baki ɗaya mu ce bakinka na wari. Da annabi ya shigo ki ce bakinka na wari. Yana shiga, in ya shiga ɗakin Hafsa ya sha, to in ya zo ɗakin ke ki ce kai bakinka na wari. Ni ma in ya shigo haka ne. Manzo Allah ya shiga ɗakin ya sha zuma, ya zo yana kewayawa, da ya shiga ɗakin Hafsa bin nan Sauda, ita ce kai wallahi bakinka na wari, manzo Allah ka ci wani abu mai wari. Ya sake shiga cikin ɗan can ɗakin, kai manzo Allah bakinka na wari. Ya sake shiga can, bakinka na wari. Yana shiga wajen Aisha, dama ita ta kuntuma, ita kuma kafin ma manzo Allah ya matso ita ce wannan uban wari. Kaga mata kenan. Sai manzo Allah ya ce ni fa ban sha komai ba, illa zuma ne kawai. Ta ce kai amma zuman nan akwai wari, kai amma zuman nan akwai wari. To kishi ne dama, haka mata suke. To dan haka a lokacin sai manzo Allah ya ce to tunda haka ne, to na haramta wa kaina shan zuma. An fahimta? Tunda haka ne, Ba zan sake shiga cikin ɗakin Hafsan in sha zuman ba. A wani ƙaulin ma ba wai zuman ne haramta wa kansa ba ma. Kun ga maganan ya zama biyu kenan. Na uku, me ya haramta wa kansa? Shine wani ƙaulin ya ce na haramta wa kaina dukkan ku matan ma gabaki ɗaya. Yayi rantsuwa da Allah ya ce dukkan ku na haramta wa kaina ma matan gaba ɗaya. Irin wannan makirci sun makirto yayi girma har kan manzo Allah yayi zafi, shine sai ya ce to duk na haramta wa kaina dukkan ku, ba ni ba ku, na haramta wa kaina. To wannan haramta wanda yayi din shine Allah ya saukar da ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu laka, ko dan me yasa kake haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka? Me kake haramtawan? Ko dai haramta wa kanka kuyanga, ko ka haramta dai wa kanka zuma, ko ka haramta wa kanka dukkan matan. Duk wanne ne wanda ba Allah ya halatta maka ba? Duk Allah ya halatta maka. To me yasa kake haramta wa kanka? Allah yake tuhumar manzon Allah. Lima tuharrimu ma ahallallahu laka, ko dan me yasa kake haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka? Tabtaghi mardata azwajika, dan neman yardan matekunka. An gane? Wallahu ghafurur rahim, amma Allah mai gafara ne. Kai kuskure amma Allah ya gafarta maka. Dama a can ya ce inna fatahna laka fathan mubina.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Allah ya ce inna fatahna laka, lalle mun yi maka wata irin buɗi, fathan mubina, buɗi wadda take a fili, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama, domin Allah ya gafarta maka zunubinka wanda ya gabata na baya Allah ya yafe, wa ma ta'akhkhara, da wanda ma baka yi ba kafin ka yin Allah ya ce mun yafe maka. Ba wanda Allah ya masa wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na baya kawai an yafe maka dan gata, muna jiran na gaba da da yi kafin ka yin Allah ya ce to ka yi abinka, amma ba laifi, babu rubutun laifi a kanka. To gashi nan manzon Allah ya aikata abin da kuskure ne, amma Allah ya ce to wallahu ghafur rahim, Allah mai gafara ne, ya yafe masa kenan. Shi yasa aikin manzon Allah ya kasu kashi biyu. Ina fata kun fahimta. A ya kasu kashi uku kai. Akwai wanda yake ma ya ta'allaqu bil wahyi wa ma ya ta'allaqu bi khuluqil insaniyya, bi akhlaqil insani. An gane? Akwai wanda ya ɗamfara da abin da ya shafi addini, shine wahayi, wanda Allah yake masa wahayi. Wannan kan wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Sai kuma abin da ya shafi na al'amari na rayuwa, to shine irin wannan wanda ya shafi na ɗan adam, kai kana yi, ni ina yi, wancan yana yi, tun da shi annabi mutum ne. To shine kaman wannan mutuntaka ne a matsayinsa na ɗan adam ne, irin yadda ni dan yi kai ma da ka yi, shine yayi hukunci sai ya ce ni na haramta wa kaina waɗannan ababi. Sai Allah ya kuma masa wahayi ya ce ina tuhuman ka me yasa ka yi, amma na yafe maka. Dama ai a can ya faɗa dama wannan ko? To shine wannan. To a nan lokacin da wannan aya ta sauka, ana fahimta, shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi halatta wa kansa matansa. To yaya zai yi in zai koma wajen matan nan su halatta masa? Shine tunda yayi rantsuwa zai yi kafara ne kafin matan su halatta masa. To kenan kai ma yanzu in ka zo ka haramta wa kanka matarka irin wannan, to kai ma a nan abin da za ka yi kafaratu yamin, sai ka yi kafarar rantsuwa. An fahimta? Yawwa. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum. Haqiqa Allah yayi muku bayanin yadda za ku warware wa kanku rantsuwa. Ya ne da ku warware kanku rantsuwa? Shine Allah yayi bayani a cikin suratu Ma'ida, da mu zo mu karanta. Qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Haqiqa Allah yayi muku bayanin yadda za ku warware rantsuwanku, tunda annabi ya ce wallahi na haramta wa kaina ku, ko kuma wallahi na haramta wa kaina zuma, Ko wallahi na haramta wa kaina wannan matan, ba ya rantsuwa ba? To yanzu kaga matan nan da ya haramta wa kansa su, sai yayi kafarar rantsuwa kafin ya koma. An fahimta? To yanzu tunda ya rantsuwa, ya ne kafarar rantsuwan? Shine Allah ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Ma'ida. Na'am.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Allah ta'ala ya ce la yu'akhidhukumullahu billaghwi, Allah baya kama ku da yashashshen rantsuwa fi aymanikum, cikin irin rantsarantsan da kuke yi, walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, iyaka Allah yana kama ku ne da abin da kuka kulla shi na rantsuwa da gangan, kana ji sai kai rantsuwa. Fa kaffaratuhu, kaffaran rantsuwa in ya kama ka, it'amu 10 masakin, ciyar da miskine 10, ka ciyar da miskinai 10, au kiswatuhum, ko kai tufafi wa miskinai 10, au tahriru raqabatin, ko kuma ka yanta baiwa. An gane? Faman lam yajid, wanda duk bai samu ba, fa siyamu thalathati ayyam, yayi azumin kwana 3. Kaga yadda ake warware rantsuwa. Zalika kaffaratu aymanikum, wannan shine kaffarar rantsuwanku idza halaftum, idan har kun riga kun yi rantsuwa. Wahfazu aymanakum, Allah ya ce ku kiyaye fa bakinku, ku daina yin rantsuwa, ku kiyaye. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati, hakan nan Allah yake muku bayanin ayoyi daki daki, la'allakum tashkurun, ko da ku gode wa Allah. Allah muna gode maka. To a nan kun ga kafin manzon Allah ya halarta ma kansa abin da ya haramta tunda ya rantse, sai yayi wannan kafarar rantsuwa din. To shine manzon Allah sai yayi wannan kafaran, sannan kuma ya warware wannan, ya koma zuwa ga akan abin da Allah ya halatta masa. An gane? Kuma Allah ya sake faɗa a cikin Suratul Ma'ida din, ya ayyuhallazina amanu la tuharrimu tayyibati.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Yawa, ayan da take sama da ayan da makaranta kenan, ya ayyuhal ladhina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum. Daga yau kar ku sake haramta wa kanku daɗaɗan ababen da Allah ya halatta muku. An gane? Wala ta'tadu, kar ku dinga kige gona da iri. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son masu shige gona da iri. Fakulu mimma razaqakumullahu alaikum, fakulu mimma dhukira, fakulu mimma razaqakumullahu, ku ci abin da duk Allah ta'ala ya halatta muku daɗaɗa. Fakulu mimma min tayyibati, fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba, ko ku ci abin da aka Allah ta'ala ya azurta ku da shi halalan, halal ne, tayyiba, wadda take mai kyau mai daɗi. Allah ta'ala ya hana ku ku haramta wa kanku abin da halal ne. Duk abin da halal ne to kar ka yadda ka ƙi shi. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kun san akan kawo mishi abinci in baya so sai ya kau da kai, saboda sahabbai kar su haramta wa kansu. Akwai abin da za a kawo maka ba haramun ba ne, amma kai baka so. To shikenan annabi sai ya shiru, sahabbai su kuma in suna buƙata sai su ci. Wata rana aka zo wa manzon Allah da damu, naman damu, sai aka kawo shi, ana kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kau da kai. Sai aka ce, ah, manzon Allah ya kai ci? Sai haramun ne? Sai ce, a ba haramun ba ne, ni na samu mutane na ba sa cin shi, shi yasa na samu kaina ina kyamansa, amma halal ne. An fahimta? Haka kuma wata rana aka zo da abinci, sai aka samu akwai tafarnuwa a ciki, akwai kuma albasa da ababen da suke bata baki, baki yayi wari. Sai manzo Allah sai ya kici, sai ya ce ku miƙa wa sahabbaina wanda zai ci ci. An fahimta? Yawwa. Sai aka miƙa wa sauran sahabbai, sai aka ce manzon Allah haramun ne? Sai ya ce a'a, ba haramun ba ne, Sai dai ni ina ganawa ne da wanda ba ku ganawa, shine mala'ika. An fahimta? Don haka fa inni unaji man la tunajun, ni ina ganawa da wanda ba ku ganawa da shi. Don haka wannan warin zai iya cutar da mala'ika. Shine manzo Allah ya ce fa innal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu ins minhu banu adam. Mala'iku suna cutuwa da duk abin da yake cutar da wato dan adam. In bakinka na wari, to mala'ikun Allah in sun ji warin da ya cutar da su. An fahimta? To shi yasa manzo Allah baya cin mene? Tafarnuwa, baya cin albasa saboda warinsa. An kawo manzo Allah wani lokaci kayan amfanin gona irin kwaɗan sannan da aka kawo, nan ma haka manzo Allah ya faɗa. Da haka ba a haramta wa kai abin da Allah ya halatta. An fahimta? Duk abin da Allah ya kawo maka a duniya, walakum ma fil ardi jami'a, duk abin da yake doron ƙasa naku ne, Allah ya halatta muku. Ina fata muna fahimta. Shine walakum ma fil ardi jami'a, Allah ya halatta muku komai, sai dai waɗanda aka haramta muku. An gane? Yawwa. Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri llahi bihi faman ittara ghayra baghin wala 'adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. An gane? Wa 'ala alladhina hadu harramna kulli dhi dhufrin wa min al-baqari wal ghanami wa harramna 'alayhim shuhumahuma aw al-hawaya aw illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi'azm. An gane? Kaga wayannan su ne wanda Allah ya haramta. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bi shay'a wa bil walidayni ihsana, har zuwa ƙarshe. Kaga Allah ya faɗa. Sannan ya ce hurrimat alaykumul maytatu wad-dam wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sab'u illa ma dhakkaytum wa ma dhubiha 'ala an-nusbi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq. An gane? Wannan duk Allah yana maka bayanin waɗanda ya haramta ne. Abinda Allah ya haramta kaɗan ne akan abin da Allah ya halatta. Ina fata mun fahimta. Ababen da Allah ta'ala ya halatta su, su suka fi yawa. Ababen da kuma Allah ya haramta su, su suka fi kankanta. Ana fahimta? Na'am. Allah ta'ala ya ce qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Haqiqa Allah yayi muku bayanin yadda za ku warware rantsuwanku idan kun yi. Wallahu maulakum, Allah shine majibincin al'amarinku. Wa huwa al-alimul hakim, kuma Allah shine mai masani, kuma Allah shine mai hikima. Wa id asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha. Tuna lokacin da manzon Allah yayi sirri daga cikin ɗaya daga cikin matansa, hadithan, ya gaya mata wani zance. Me zancen? Shine abin da ya faru ɗazu wanda muke faɗa. Ya keɓance Hafsa ya ce mata, to in kin yi fushi barin gaya miki abin da zaki ji daɗi dan in yadda da ke kawai na haramta wa kaina wannan kuyanga ɗin. An fahimta? Yace amma kake gaya ma kowa, ki shiru. To wannan zancen da suka yi din ta keɓance, wato ya keɓance ta ya ce karki gaya ma kowa. Ta tashi ta je ta gaya ma wa Hafs wa Aisha. Shine Allah ya ce wa iz asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha. Tuna lokacin da annabi yayi sirri zuwa ga ɗaya daga cikin shashin matansa wani zance, falamma nabba'at bihi, yayin da ta tashi ta je ta ba da labarin wa Aisha kenan. Wa azharahu Allahu alaihi, Allah kuma sai ya bayyana al'amarin wa manzon Allah. Aka yi wahayi aka ce ai Hafsa ta ji ta gaya wa Aisha. Wa azharahu Allahu alaihi arrafa ba'dahu, sai je samu Hafsa sai ya sanar da ita wani ɓangare, ya ce kun tattauna da ke da Aisha, ga abin da kika ce, ga abin da kika ce, ga abin da kika ce. Ina fata mun fahimta. Ai kaga za su ji mamaki, da ta ji mamaki Hafsa, ya aka yi mun je mun yi sirri da ita, kai wa ya gaya maka? Shine wa arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd, sai ya kauda kai akan wasu magana. Falamma nabba'aha bihi, lokacin da ya bata labarin wani ɓangaren abun da ta je ta faɗa, qalat man anba'aka hadha, sai ta ce wa ya gaya maka? Qala nabba'ani al-alimul kabir, ko wanda ya ban labari shine mai ilimi mai ba da labarin gaskiya. Wa kenan? Allah. To tun daga lokacin shine sai manzon Allah ya gaya mata wani ɓangare. To a lokacin ita me yake faruwa da abin nan? Ko ana gyarawa ne?
A lokacin da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu Hafsa ya gaya mata cewa ai mun yi sirri da ke, me yasa kika je kika samu Aisha kika gaya mata? To a lokacin ita Hafsa take jin mamaki, kai wa ya gaya maka? Sai ya ce Allah shine masani, shi ya gaya min cewa kin je kin faɗa, ai mun yi da ke, kai ke ba za ki faɗa ba. To yanzu saƙon da muke son mu ɗauka a nan shine, yanzu ka fahimci matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga irin abin da ya faru da shi da matansa, ai ko? To kai ma abin da zai faru da kai da matanka kenan. Ina fata mun fahimta, saboda su mata haka Allah ta'ala ya yi su, haka Allah ya yi su, suna da zaƙewa. Ai manzo Allah ya ce ki yi shiru kar ki gaya ma kowa. Da ya ce ki yi shiru kar ki gaya ma kowa, amma da ta tashi sai ta samu wanda suka fi shakuwa ta ce to albishirinki, saboda ita maganan ya sa ta har ta zaku, jin daɗi take yi. Ai manzo Allah ya ce ba shi ba ita wannan kuyangan. Ina fata mun fahimta. Ɗaya kenan. Ku lura kuma a cikin ayan Allah ya ce wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi hadithan falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu. Lokacin da Allah ya sanar da manzo Allah cewa fa Hafsa ta je ta samu Aisha ta gaya mata wayannan maganganu, arrafa ba'dahu, to sai da ya zo da ya gaya mata ta yi masa laifi, sai ya faɗi wani ɓangare, wa a'rada an ba'd, sai ya kauda kai akan wani ɓangaren magana. To nan ma ana gwada maka in kuna rikici da kai da matarka, idan ka zo kana son ka kama ta da hujja, ba dukkan laifin da ka kawo ba da ku zauna lafiya ba. Ina fata mun fahimta. Zaka kawo wani ɓangare ne ka kauda kai akan sauran. Ta maka laifi guda 10, to sai ka ambaci 5, kai haƙuri kar ka kawo 10. An gane? Wannan shine daidai. Don idan ka ce dukkan komai da ka faɗa, ba da ku shirya ba. Ina fata muna fahimta. Dan wani idan ya zo titsiye yake yi, ya kirgo ɗaya, ya ce ɗaya kenan, biyu, uku, in guda 20 ne sai ya kawo su. Kana faɗan 20 ɗin nan, ita kuma za ta tsaya shedan da ya taimaka mata ta ƙirƙiro wasu laifinka jibga jibga, in ta gaya maka in kai wasa ka gagar haƙuri ka sake ta. Ina fata muna fahimta. Har da na sharri ma in ta so za ta iya maka, saboda ka tunzura ta. Saboda su mata su Allah ya yi su a karkace suke kamar lauje. Ina fata mun fahimta. Zama da su sai ɗan siyasa, sai ɗan wayo, sai ɗan duniya duniya tukunna. Ina fata mun fahimta. Domin in baka iya duniyanci ba, to ba za ka iya zama da mata fiye da ɗaya ba. An fahimta? Mace ɗaya ma in baka iya duniyanci da wayo ba, to wallahi ba za ka iya zama da ita ba. Ka dinga aura kana sakewa kenan, ko ka dinga rikicewa kenan. Amma idan har ka iya duniyanci, ka iya sanin yaya rayuwa yake, ka karanci menene duniya, su waye mata, to insha Allah rabbi zaka zauna da su zaman lafiya, kuma insha Allah ba wani matsala. Me ya mun fahimta? Shine wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu, annabi sanar da ita wani ɓangare, wa a'rada an ba'd. Na ai na ji abin da kuka faɗa, Allah ya sanar da ni, kin ce kaza, kin ce kaza. Qalat man anba'aka hadha, sai tace wa ya gaya maka? Qala nabba'ani al-alimul khabir, wanda ya sanar da ni mai ilimi, wanda yake gwani wajen ba da labari, shine Allah, Allah ne ya sanar da ni. An gane? Wato ainihin matan manzon Allah, sai fara da Hafsa yarsa kenan, sai ya ce da kenan wanda suka fi ku alkhairi ba ku ba. Ya faɗi wannan kenan, sai Allah ya saukar da wannan aya, asa rabbuhu in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Amma in da ku tuba zuwa ga Allah, to haƙiƙa zukatan ku ta karkata. Wa in tadahara alaihi, amma in da ku hada kai akan manzo Allah, ku dama shi haka da kishin ku, wa Jibrilu, Jibril nan tare da manzo Allah da su taimaka masa. An gane? Duk abin da zai faru, don haka Allah bai bar manzon Allah ba, waɗannan za su sa hannu su taimaka masa. Asa rabbuhu, na'am.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Na'am. Allah ya ce asa rabbuhu, ubangijin shi yayi kusa, in kunna, in har manzon Allah ya sake ku, ku matan manzon Allah kenan, an yubdilahu, ya canja masa, azwajan, wasu mata, khairan, wanda suka fi ku alkhairi, min kunna, wanda suka fi ku alkhairi dukkan ku, muslimatin, karansu na farko musulmai, mu'minatin, sannan kuma su zamanto mu'minai, qanitatin, su zamanto masu da'a. An gane? Asa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin. Allah ya ce musulmai, mu'minatin, sannan su zamanto mu'minai, qanitatin, su zamanto masu biyayya, ta'ibatin, masu yawaita tuba wa Allah, abidatin, masu yawaita bautan Allah, sai sa'ihatin, su zamanto masu yawaita yin azumi ko kuma masu hijira. Duka shine ma'anansa. Amma dukkan malamai sun tafi akan cewa sa'ihat ana nufin mata waɗanda suke azumi. An gane? Sayyibatin kuma Allah zai musanya wa manzo Allah wato zaurawa, wa abakara, kuma da budurwaye. To kaga nan dukkan saƙon ya isa dukkan mata. Nan yanzu ina wanda yake son yayi aure, shine wasu malamai suka ce wannan siffan shine siffan matan da zaka aura. Ko ba ku fahimta ba? Duk matan da ta cika wannan sifa din, to ita ce matan da zaka aura. In an ce wace ce matan da zaka aura, dubo wannan ayan kawai. Muslimatin, ta zamanto musulma, kayi nasara. Baicin musuluncin da take yi, mu'minatin, ta zama mumina, domin muminan mata ba ta leƙe, muminan mata ba ta ɗaukan waya lokacin da baka nan ta kira wani gardin banza. Muminan mata idan tana da wani mijin da suka rabu, ba za ta ɗaga waya ta kira shi suna waya ba. To in ba haka ba, me yasa kuka rabu? Ina fata mun fahimta. Mumina ba ta kuma satan abincinka, mumina ba ta almubazzaranci, mumina ba ta ƙin yin sallah, mumina tana yin nafilfilin azumi, mumina tana tsoron Allah, mumina tana tausayi, mumina tana da imani, tana da haƙuri. Muminar mata tana yawaita tunawa da kwanciyanta a kabari, tana tunanin kwanciyanta a kabari da tashin kiyama. Muminar mata wallahi ba fitsararriyar mata bace, kuma ba almubazzira bace. Muminar mata ba ta cin kwalar rigar miji. Muminar mata ba ta cewa a sake ni. Muminar mata ba ta tsayawa tana kutuntuma ashar wa miji. Muminar mata ba ta rikirkita gida gabaki ɗaya, kowa ya ta yi damba da shi. Muminar mata ba ta da fitsara. Muminar mata ba ta fita ta ajiye gyale, ta ajiye himar, ta ɗauki gyale. Muminar mata kana nan ko baka nan tana tsoron Allah. Ba haka ba ne? Amma matan da ba mumina ba, duk iskancin nan da ta iya yi, duk wani la'ana da ta yi, ba laifin da ba za ta aikata ba. Wannan shashasha ce, ka kwaso wa kanka fitsararriya, amma musulma ce, amma ba mumina ba. Mata ta zamanto musulma, to wannan aje musulunci a gefe. Eh, musulma ce, da ta yi sallanta, ita musulma ce, ga kalmar shadanta, ga Allah, ga Qur'aninta, ga musuluncinta. An gane? Amma mu'mina ba kowace musulma bace kuma mumina. Duk wani mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ne kuma mumini ba. Ka iya samu a gidan giya yana shaye-shaye, amma musulmi ne. Gidan karuwai gashi nan, amma musulmi ne, amma ba mumini ba ne. Inda shi mumini ne ba zai je ba. Akwai bambanci tsakanin musulmi da kuma mene? Qalat al-a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Yan kauye suka ce, ya manzo Allah, mun yi imani. Allah ya ce ka ce musu a'a, ba ku yi imani ba.
Ku ce ku musulmai ne, kun musulunta. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, har yanzu imani bai shiga zukatanku ba. Ina fata an gane. Yawa, so dan haka a nan muminar mata, in ka tashin aure ka duba musulma, kuma ka duba a musuluncin ma ita ta kai martaba na mumina. Ina fata muna fahimta. Ta kai martaba na mene? Mumina. Domin muminar mata ba ta hawa keke NAPEP ta yi ta surutu da gayu, ta ce ku buga mana kiɗa kawai mu tafi. Ba ta wannan. Muminar mata ba ta irin wannan iskancin. Ina fata muna fahimta. Yawwa, mu'minatin qanitatin, mai da'a. In kana neman matan kirki, to kaga siffa na uku, ta zama mai da'a. Matan da idan ka ganta kawai za ta burge ka kullum, in ka ganta ko ba ta yi kwalliya ba, kawai ka kwalliyan kake kallo. Domin mata wanda take burge miji, ba fa kwalliyan fuskanta da tozali da wannan mayukan da ta shafa a kumatunta da leɓɓan bakinta shine wai ado ba, adan zuciyan nan shine ado. Da akwai matan da za ta tashi bakinta ko bata wanke ba, idanunta duk uwar kwantsa, bata ma shafa tozali ba, amma ka ganta daɗi kake ji. Me yasa? Saboda biyayya. Yi sai ta yi, bari sai ta bari. In kana ciwon kai, sai ta ce ni ma kai da na ciwo. Kamar yadda manzo Allah yana cewa wayyo kaina, Aisha ta ce a'a, ni ne wayyo kaina. In kana rashin lafiya, ita ma ita rashin lafiya. An fahimta? Duk halin da ka shiga ta shiga. In ka kawo abu, yanda kake jin zafin ka nemo kuɗin da ƙyar, ita ta fi ka jin zafin abu, sai ta yi taltali. An gane? Ta ma fi ka taltali. Ba a samun wannan a cikin Hausa Fulani, sai dai a cikin waɗanda ba Hausa Fulani ba, ƙabilun nan sabon musulunta. An gane? Amma in ba sabuwar musulunta ba, na rantsi da Allah, in ta shiga cikin sto ɗin ka, in ta dinga judo, in ta dinga judo tana aunarwa ta katanga, wallahi sai ya ƙare hankalin ta ya kwanta. Ba haka ba ne? Ba abun da ya dame ta. Kuma yanzu nan da ta ce maka ya ƙare, to tashi, baka ci na zama ba, fita ka nemo. Sai ka ce da ka yi bayan gida ne ka kwaso. Ba haka ba ne? To kaga wannan mace ba ta cika mace ba. Mu'minatin qanitatin, ta cika, ta zamanto mai biyayya, mai ladabi da biyayya. In dai mutum yana da mata wanda yi na yi bari na bari, to ta cika matan aure. An gane? Anguwa inda kuka yi alkawari da ita, nan da ta tsaya. Wallahi in baka ce na uku ba, ba za ta je ba. Gida biyu, to ba za ta je na uku ba. Gida ɗaya, ba za ta je na biyu ba. Inda kuka yi magana nan da ka same ta. Qanitatin kenan, mata mai da'a. Zauna nan sai ta zauna, iyaki sai ta zo da gaugawa, kuma ta zo tana cewa me ya faru mai gida, gani nan, cikin kalma mai daɗi. Kaga mace mai ladabi da biyayya kenan. Qanitatin kenan. Qanitatin ta'ibatin, mai yawan tuba wa Allah kuma ta tuba wa miji. Duk matar da take tuba wa Allah, ta yi laifi wa mijinta, sai ta zo ta ce Allah na tuba, sai ta zo kuma ta riƙe ka, ta riƙe gwiwanka, ta dafa ka, ta ce ka yafe min, na maka laifi. To ita ce matan kirki. Tab, wata na rantse da Allah kafin ka faɗi ɗaya ta faɗi uku, ta ce da sankon kan ubankan nan. Kaga ba sankon kanka ba, sankon kan ubanka, kuma dole ka saki tun ta ce sankon kan ubanka. Ba haka ba ne? Ina fata mun fahimta. Da kafan uwarka a lauje, a karkace kamar lauje. Kaga ba kafanka ba ne fa, kafan uwarka aka ce, ba kuma kafan kanwarka ba, kafan uwarka. Hausa Fulani suna iya faɗan wannan, ta ɗuri ashar, ba inda za ta kai sai kan ubanka, sai kan uwarka, ko da akai kace suna zagi, haka suke yi. To kaga wannan ba tarbiya bace. An fahimta? Sai Hausa Fulani su suke da irin wannan iya shege. A ciyar da su, a tufatar da su, a kyautata musu, a yi musu wannan, a yi musu wannan. Ba za ta taɓa ce maka ba mai gida yi haƙuri ba, ta tuba. Amma matar da za ta zo ta nemi tubanka in ta maka kuskure, ita ce da gaskiya ba ita ce da gaskiya ba, ta sunkuya ta nemi afuwarka, ita ce matan kirki. Shine ta'ibatin. Ta tuba wa Allah kuma ta tuba wa miji, to ita ce wannan. Amma kaga irin waɗannan ƙabilun nan da suka musulunta, na rantsi da Allah, in ka je ka kuntume kawai baka ce mata komai ba, sai ta kama kuka, sai ta zo ta same ka, ko na yi laifi ne? Kafin ka ce kin yi laifin, sai ta Ce ka yi haƙuri ka yafe mu. Kullun tuba take, kullun tuba take. Wannan matan arziki kenan. In ka ciyar da ita abinci, Abu Su ya ce, sai ta zo ta ce thank you. Gashi hakki ne ba kaga ina shukuru ala wajibin. An gane? Yawwa. No thank for compulsory. Ko ba godewa ma abin da dole ne. Ko? To, amma dole ne ka ciyar da ita, kuma ka ciyar da ita, ka sauke nauyin da Allah ya daura maka, kuma ta zo ta ce thank you. Na gode. Allah ya buɗa maka. Kaga wannan ita ce matan da ake maka magana din. Yasa da yawan matan Hausa Fulani, in ka auri mata uku, sai ka je ka ciko da wanda kabila ce ta musulunta, duk sai ta zo ta saye gidan. Su kuma uku ne sai su haɗe mata baki, ce shegiya ta zo da asiri ne. Ba asiri ba komai, halin kirki ne, biyayya ne. A ɗaki kai da ita kullum sai ta tuba, sai ka gaji kana ce mata to ai baki laifi ba, ta ce ni dai ina tuba. Ba haka ba ne? Amma Hausa Fulani haka kawai baka mata komai ba, in ka zo fita in ka ce to sai an jima, ta ce to mu jima da yawa. An fahimta? Wai ana koranka ne a gaya maka. Kuma sa'an nan Hausa Fulani ne da ka kira ta a waya, sai ta so ta ɗauka, tana kallo ita yi burus. In ta ɗauka kuma ba za ta ce maka I love you ba, sai ta ce to ina jin ka. Kuma kuna magana ma ta yi tsaki, sai ta ajiye, ta kashe wayan ma ba za ta kashe ba. Kaga ka fara ba daɗi da ita maganan, kuma an ƙare ta sake cin kusa maka magana. Ba haka ba ne? Shine illa. Amma irin wa'yancan da suka musulunta, in ka kira ta a waya da gudu da ta je ta ɗauka, kuma ta ce sorry my dear, what happened? Ko ba haka ba ne? Thank you and what happened? You are welcome. Ina dai kana nan lafiya, ka kula min da kanka. Ba haka ba ne? Ka kula min da kanka, ina nan kuma ina maka addu'a. To me ya faru? Ka gaya min damuwarka, me kake so a maka? Umurce ni inda kake so, hana ni abin da kake ki, duk abin da ka yi dan biyayya. Ka ce a ba umarni ba komai, ni kawai ina kira ki ne ai kaza kaza kaza. Sai ta ce to sam'an wa ta'an, obey. Su irin wannan sukan yi obey ne before complain. An gane? Inda ma akwai umarnin da zaka yi din, in tana da complain to ba za ta yi complain din ba sai ta yi. Ba su ne matan kirki ba? Amma wancan matan Hausa Fulani da zaka kama hanya ka fita lafiya kalau da wasa da dariya, na rantse da Allah da yamma an ka dawo sai ka zo ka same ta shegiya ka an mutu, an mata mutuwa. Kana cewa me ya faru? Ta yi kuntume. Me ya faru? Ka kuntume. Ah, sai ka lallaba ta ce kuɗin magi nake bin ka ₦50, an ce ma na manta ne. Hausa Fulani ba haka suke ba? Akan wannan kuɗin magin nan ₦50 ɗin nan, na rantse da Allah sai ta yi yaji. Kuma ka sa abin da yake yi, idan ta tashi yaji din, madadin ta ɗauki himar, kaga himar take sawa, in ta tashi ta jawo gele ta yafa, kuma ko kaiwa wallahi da gilan da ta yi yaji. Ba haka ba ne? Wani iskanci da matan Hausa Fulani suke yi, yaji. Su kuma matan arna, su za su je gona, su je su yi noma, su yi me, su yi me, kuma su kawo abincin, su sussuke shi, su buge shi a zangarniya, ta ɗaura a kanta, ta nemo kuɗi, kuma ta je ta kai niƙa a gama. Jangogan in ya zo kawai dai wanke biyar ne ya tsoma ya ci, ya ƙoshi tam. In ba ta gama a kan kari ba, ya lakkaɗa mata duka, ya kuma kama ƙofa ya kulle. Sai an zo ana cewa baban bai biya haƙuri ka buɗe, yana cewa shegiya ba ta shegiya ya ta koɗu. Shi a hakan abin da duk ta yi ɗin nan ba ta koɗu ba, yanzu sai ya sa ta ta koɗu, gobe kar ta ƙara. Shi yasa in sun musulunta suka zo wajen mu, mu muke zuwa mu je mu nemo komai. In sun zo sai kaga sun yi aikin ya kasa musu ma, su ɗauki kayanka su wanke, su yi maka wannan, su yi maka wannan, su yi maka wannan, haka suke. Yasa duk wanda ya auri sabuwar musulunta da kaga farcensa kullum a yanke, sai ga mutum yana shining kawai na haske. Ba haka ba ne? Kullum kayanka a goge. Ba haka ba ne? Da ya ji ran shi ya ɓaci ya ce to bari in shiga gida ina fitowa. Yana shiga ko mutuwa aka masa sai ya fito da murmushi. An fahimta? To amma su Hausa Fulani in ban da bakar magana ba abin da suka iya.
Akwai wanda ya zo ya same ni ya ce matansa ne ta ce wallahi za ta taka cikin uwana. Na ce cikin uwarkan? Eh. Ya ce ga uwarsan kuma tana da ciki. Na ce babban magana. Da yi ta. To shi ya za a yi? Na ce to ko da magagin hauka dai na san ba za ta taka cikin uwarka ba, amma ta yi rashin ladabi. To ya ce waya zai yi, ya halatta ya zauna da ita ko bai halatta ba? Na ce a ya halatta ka zauna da ita, amma kuma babban magana shine a yi mata nasiha ne. Sai je haɗa mu ta hamfuri. Ka san Allah ina mata nasihan nan, ina jin maganarta tana mayar masa. To Allah sa gidan annabawa ka kai ƙara ba gidan afa kalla ba. Ina ce a'a ki haƙuri, an sa a hamfuri, na ji abin da kika faɗa, ba gidan annabawa ba ne. Sai ta ce to ka saka dama a wayan har yana ji, babban munafuki. Nan ma aka sake gaya masa, eh mana babban munafuki, watsa ni a duniya. Ina ce ba inda za a watsa ki, ranke daɗe. An wuni lafiya aka abin nan, da ƙyar na shawo kanta na mata nasiha. To kaga irin wannan, Allah ya haɗa ka da irin wannan mata mai ido a tsakar ka, ai ka shiga matsala ko baka shiga ba? To kaga qanitatin, mace mai biyayya wa aure ita ce matan da zaka aura. An fahimta? Kuma ku guji neman mace dan kalanta. Wannan yana jawo musiba da yawa. Wani in ya tashi aure sai ce ga wata nan kala kaza. Allah da ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa, ku auri matan da suka muku a cikin ranku ko? To amma duk da haka kar ya zamanto babban abin da yafi girma a zuciyarka ba wani abu kwalitin nan da Allah ya faɗa a nan kake duba ba, kana duba wannan suran jikinta ne, shi kuma mai karewa ne. Duk wanda ya auri mace dan sura, dan kaza, dan kaza, shine da ka same shi yana da matsalan kalle kalle a waje. Na gidan bata burge shi ba, dama ba dan Allah ya auren ba. Kuma manzo Allah ya faɗa mutane uku tabbas Allah ya alƙawarin sai ya kare su, ya ba su taimako. Daga ciki shine wanda annakihu yuridul afaf, da mutumin da ya aure yana son ya kame, to sai Allah ya taimake shi, na gidan sai su ishe shi. Ina fata mun fahimta. Almuhim, duk waɗannan sifofi da kake ji, in ka tashi aure ka duba matan da take da wannan ɗabi'a. Qanitatin ta'ibatin, mata mai tuba wa Allah kuma ta tuba wa kai. Sayyibatin, bazaura, ay abidatin, mai yawan bauta ko mai yawan yin bauta. Yawwa, ya zama na matan mai yawan yin bauta ne, tana bautan Allah. Kun sa akwai mata mai bautan Allah, zakirati. Ita ce to kabarin mu ɗaya ne, in ka sake tashi na wallahi duk abin da na maka kai kaso. Wata ma ta ce wallahi in ka sake tashi na ka yanke yin bacci, wallahi in na ɗauki taɓarya dan ran taɓa maka. Ba haka ba ne? Kawai tashi mu yi sallah, ita ce a'a. Akwai irin wayannan. To kai auri mata mai bautan Allah. Da akwai matan da ba ta sallah, ba za ta tashi ta yi sallan azhar ba, tana kallon drama, ba za ta yi la'asar ba. Kai akwai matan da muka ce me yasa baki yin sallah? Ta ce iskokai take da shi, kuma ƙarya ne, iskanci ne kawai. Na ce iskokai kike da shi? Eh. Na ce to ai mu muna ruqiya, kuma muka bincike. Na ce ƙarya ne, baki da abin nan, ke dai ki ji tsoron Allah. Sai tana ɗaurawa wane? Wa aljannu. Ina fata muna fahimta. Iskanci ne kawai, yar iska ce, ba ta yi sallah ba ne. To akwai waɗanda ba su da tarbiyya, su ba sa sallah. Da haka iyaye ku dinga ɗaura ƴaƴayenku kafin ku aurar da su akan tarbiyyar sallah da tsoron Allah. Ina fata muna fahimta. Yawa, abidatin, masu yawaita bautan Allah ta'ala. Shi yasa ai in ba ku manta ba, a farkon suratul talaq da muka karanta, ai ta sauka ne akan an sauka akan annabi ya saki Hafsa. Mala'ika Allah ya turo shi ce ka maida ita, saboda ita mai yawan yin bauta ne kuma mai yawan yin azumi ne, tsayuwan dare da yawan yin azumi. Wa'annan kwalitin sai kuma aka ce masa matarka ce kuma a aljanna. Wannan dalilin yasa manzo Allah ya maida ita. Kaga ba dan kyawunta ba, an gane, dan kawai bautan Allah. To ka auri mata mai wannan ɗabi'a ɗin, mai bautan Allah, za ta yi sallah akan kari, za ta yi me, za ta yi me. Ina fata muna fahimta. Akwai matan da har azumi da kake kallo, saboda rashin imani za su je su yi zaga bayan gida, su sha ruwansu abinsu, saboda rashin imani, rashin tsoron Allah. Akwai su, an gane. Kai in fa ka auri matan da bata da wannan kwalitin, duk wani musiban da ka gani a gidanka kai ka kawo.
Duk wani abin da ka gani musiba ya barke a gidanka, kai ka kawo. Akwai mutanen da kalan mace kawai sai burge su, duk su ruɗe, sai sun auro ta. Duk kuɗin da ake kashewa sai sun kashe sun auro ta. Ita wannan matan kawai ita ce ta burge su, sun haukace. To irin wayannan makwaɗaita ne. Duk matar da kuma ta gane mutum ya yi mata wani guguwan ƙauna saboda wani abin da Allah ya mata na halitta ya auro ta, tana tare da wuya. Dan kuwa ba ita kaɗai ba ce, akwai waɗanda suka fita suka dama ta a waje, zai gansu. Ke kuma da ke zama akwala, ba take ake ba. Na fata mun fahimta. Duk suran da Allah ya miki shi a gaban kirjinki zai yi sujada, zai yi ruku'i. Za a zo a wayi gari babu komai, fuskanki zai yi tayani muni, tumbinki zai yi zanen dodo. Na fata mun fahimta. An zo an duba tumbinki yana tattare kayan keson taburma. Ina fata muna fahimta. Ni fa ban taba ganin halitta wanda yake lalacewa da wurwuri ya tsufa kaman halittar mace ba. Ga su da uwar kaɗaɗi. Ni wallahi ba dan aure Bala ba, Bala ba dan aure ka ba. To ba ta wani lokaci Bala, ko ba haka bane? A kwana a tashi, a kwana a tashi, da ka zo ka ganta ta zama gwajaban. Ɗa ɗaya, ɗa biyu, ɗa uku, ɗa huɗu. Shi yasa wani da ya je ya auri wata bazaura, ta zo kawai cikin gida, ya ce ayyo haka take, ya ce na fasa. Ya ce je ki gida. Yawa shi ya ga ado ne a waje, ta ɗan burge shi, ashe duk ta tattare ta yankwane. Ta ƙare. Ina ba ta gane. To su kuma ga yangan tsiya, ni hewa ne sai wa ne, duk iskanci. Allah ya sauƙaƙa. To kaga shi ita mace ba ta lura da fico ɗinta nan gaba. Ita kullum abin da take lura da shi, wa yake hauka a kanta. Kuma haukan da maza suke a kansu ɗin halittar da Allah ya musu ne. Daga lokacin da mace ta shiga gidan miji, wannan duk abin da ake haukan a kanki da wannan halittar da siffan da Allah ya miki ɗin duk ƙarewa zai yi gabaki ɗaya. Nononki zai zama yaɗi, duk zaki zo ki ƙare gabaki ɗaya kakkaf, baki da tsari. Kowa ya ganki ya san kin ji jiki. To haka ne. To amma kuma ba sa lura da wannan. Ina fata mun fahimta. Da haka duk wanda zai yi aure ba da wannan sifa ɗin ba, matan da aka auren za ta sha wuya, shi kuma zai wargaza gidansa, za dinga aura kenan yana sakiya, saboda shi makwaɗaici ne. Shine da ka ga mutum in ya cika huɗu ma, to sai ya ga wata ta burge shi, sai ya ruɗe a kanta, ya nemi laifi wa ɗaya, sai ga ya zo ya zauna ya ɓata shiru, wa dan sake a cikinsu, sai ya kori ɗaya, sai ya zo ya nema ma wannan gurbi ya auro ta ya saka ta. Akwai maza da yawa wanda aka sake mata huɗu amma ba su nutsu ba. Yana yawo sai ya sake ganin wata, duk ya ruɗe ya rikice, ya ruɗe ya rikice. Har ma wasu sukan gaya wa matan, mata huɗu ne, dan sake ɗaya in auro ki, kuma ita ta yadda a sake ɗayan a auro ta, kuma ya je sake ɗin kuma ya auro ta. To ke ma baki tsira ba, domin ɗabi'arsa ya gwada miki a fili kafin ki shiga. Da haka akwai waɗanda suna nan haka suke. Ina fata muna fahimta. Yasa cikin gidaje da ka je ka samu ana ta wargaza rayuwar gida, family ya ɓaci. Sai ga wannan ɗan ba uwarsa, wannan ma ba uwarsa, wannan ma ba uwarsa, wannan ma ba uwarsa, duk an aura an sassake. Sai ga waɗannan ƴaƴan sun raina uban, wannan ƴaƴan sun raina uban, wannan ƴaƴan sun raina uban, saboda ya auro wata ya fifita ta, ya wulaƙanta su. Duk wanda ka wulaƙanta uwarsa ya taso ya ga ita a gefe, ka auro wata, to sauran gabaki ɗaya watsar da kai da su yi da kai da su da ƴaƴansu. Sai ka je ka ji da wannan ita ɗin da ita da ƴaƴanta. An gane? To wannan duk yana daga cikin abun da makwaɗaitan aure suke yi, wanda ba su da nutsuwa, wanda ba su da kan gado, ba su da aƙidan gina family mai kyau, to shi suke irin wannan. An gane?
Shine asa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin, masu bautan Allah, sa'ihatin, masu yawaita yin azumi. An gane? Thayyibatin, akwai bazauraye, wa abakara, da kuma mene? Budurwaye. Tun da annabi yake, matansa gabaki ɗaya kakkaf zaurawa ne, guda ɗaya ce budurwa. Yaya ne? An fahimta? Guda ɗaya ce mene? Budurwa. Wace ce budurwan? Aisha. An gane? Dukkan matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaurawa ne, guda ɗaya ce Aisha budurwa. To shine nan kaga ana musu martani ne, sayyibatin, mata waɗanda suke wato ainihin bazauraye, kamar yadda kuma zaurawa ne, Allah zai musanya masa, wa abakara, da kuma budurwaye. Kaga ana mai da martani wa Aisha ce. To kun ga nan shine wajen da ya kamata mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladansa, kurakuranmu kuma Allah ya yafe mana. Sai kuma in Allah ya kai mu wata sati, sai mu tashi a inda muka tsaya. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. To bismillah. Eh, dangane da rantsuwa.
Mutum ya zo kamar yadda aka jero ciyar da miskinai da tufatar da su, ko in bai samu ba ne zai azumi, zai fara yin ɗaya cikin inda aka jero, ko dai zaɓi guda ɗaya ne da masa. Sai kuma na biyu.
Bari mu amsa. A ya ce dangane da kafarar rantsuwa, yanda aka zano su guda huɗu: ciyar da miskinai ko tufatar da su, ko ‘yanta bawa, ko azumin kwana 3, za a jero su ne ko kuma yaya? To gaskiyar magana, ɗaya da ka zaɓa a ciki. In kana da halin na farko sai ka yi, na biyu baka da halinsa sai ka je na uku, baka da halin na uku sai ka je na huɗu. Duk baka samu ba, to sai ka je na gaba, na gaba, daga wannan, daga wannan shine. An gane? Ba wai da a haɗo su duka ba ne. Na'am.
Tambaya na biyu, idan za ka ciyar da miskinan, za ka ciyar da su a rana ɗaya ne, ko za ka iya ka yi yau, gobe ka yi, jibi ka yi, har kwana uku?
Yawwa, kun ji tambayan sa? Ai an ce a ciyar da miskine ko? To shin ciyar da miskinan nan zaka ciyar da su a rana ɗaya ne ko kuma da ka ciyar da su daban-daban? A rana ɗaya ne da a ciyar. Ko da biyan azumi ne, a rana ɗaya ke yi, da a yi kuma kwanaki da yawa. In ka yi rana ɗaya shikenan. Anas ɗan Malik da ya tsufa baya iya yin azumi, ai yakan tara ne sai ga azumin guda nawa aka yi, in 30 ne, in 29 ne, sai ya tara mutane adadin wannan azumin ya ciyar da su, shikenan sun watse, ya yi azumin sa na wata guda. Haka ya halatta ka ciyar da su lokaci guda. Sai dai mas'ala guda ɗaya ne kawai da malamai suka tattauna akan ciyarwa. Shine mas'alan, shin in da ka ciyar daban-daban mutane, a to daban-daban ba rana ɗaya ba, shin ya halatta ka ciyar da mutum ɗaya shi kaɗansa so 60, in na azumin 60 ne, ko ka ciyar da mutum ɗaya shi kaɗansa so 30 in na azumin Ramadana ne, ko na kafara ka ciyar da mutum ɗaya, ko kuma na rantsuwa ka ciyar da mutum ɗaya miskinin shi kaɗansa so uku, a so mana miskinai ka ce miskinin ka ciyar da shi shi kaɗansa so 10 ko? Yawwa, yaya za a yi? Wasu malamai suka ce miskinan daban-daban da ka samu har sai sun kai adadin daban-daban. Wasu suka ce ka ciyar da mutum ɗaya. Wanda suka ce daban-daban suka ce in ka ciyar da miskini guda ɗaya, kai kaɗan ka aita baka har sai an ciyar da kai so adadin wannan azumin. To sau ɗaya aka ciyar da kai, an ciyar da kai ne aka sake kosar da kai, an ciyar da kai ne aka sake kosar da kai, so ɗaya ne. Suka ce a sai dai in a raba wa miskinan daban-daban, ka samu wancan miskinin ka bashi, Ka samu wancan miskinin ka ciyar da shi, ka samu wancan miskinin ka ciyar da shi, har sai sun kai adadin in guda 30 ne, miskinai guda 30. Me ya kun fahimta? Yawwa, wannan saɓani na malamai, kuma gaskiya ne na fi yadda da cewa a ciyar da wannan, a sake ciyar da wannan, a sake ciyar da wannan, daban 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 din, tunda Allah ya ce miskina ko? Yawwa, don haka daban daban ne. Wani ruwayan ta zo masakina. Kun gane? Yawwa, ka fahimta? To insha Allah rabbi. To saboda mun ja lokaci za mu takaita a nan. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.